أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ‘yan uwa masu bibiya, a jiya mun kwana a cikin wannan littafi namu na Ahdari, mun kwana a tambaya ta biyar. Yau insha Allah cikin hikiman Allah za mu tashi a tambaya ta shida da kuma amsanta. Mala yake cewa, su'al, tambaya, hal yajuzu lahu an yu'akhkhira taubata? Shin yana halatta mutum ya jinkirta tuba? Wa yaqul, ya ce, hatta yahdiyanillah, har sai Allah ya shiryar da ni. Sai malam ya ce jawab, amsa, wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, baya halatta ga mutum wato ya ainihin jinkirta tuba. Wala yaqul, sannan ya ce hatta yahdiyanillah, har sai Allah ya shiryar da ni. Fa innahu min alamati shiqa, wannan yana daga cikin alama ne na rashin rabo, mutum ya jinkirta tuba a lokacin da wa'azi ya zo maka kuma ka ce za ka jinkirta sai wani lokaci ka tuba. Wannan yana daga cikin alama na rashin rabo. Wal khidlan, da kuma taɓewa, wa damsul basira, da kuma wato gushewan basira. Wannan shine kawai zai sa mutum ya jinkirta tuba. Sai na bakwai kenan yake cewa as-su'al, tambaya, min ayyi shay'in yajibu alaihi hibzu lisanihi, wato da wani abu ne mutum zai kasance zai kiyaye ainihin wato harshensa. Sai ce jawab, amsa, wa yajibu alaihi, ya wajaba a gare shi, hibzu lisanihi, ya kiyaye harshensa, min alfasha, daga alfasha, wal munkar, da kuma abun ƙi, wal kalamil qadih, da kuma wato yasasshen zance, wato zantuka kawai saki waiwai kawai ko ina mutum ya zanna ya ta sakan harshensa ya ta maganganu marasa kan gado. Waɗannan duka ba sa halatta mutum ya wato ainihin yi su. Yana daga cikin kuma kiyaye harshe mutum ya kiyaye sakan irin waɗannan zantuka yasassu. Sai ce wa aimani talaq, da kuma yasasshen rantsuwa, sakakken rantsuwa, haka kawai mutum ya riƙa rantse-rantse, wallahi kaza, wallahi kaza, haka kawai ta sakan rantsuwa, nan ma baya halatta. Yana daga cikin abin da mutum zai kiyaye harshensa da barinsa. Sai ce wantiharil muslim, da kuma cutar da musulmi, wato yana cikin abin da mutum zai kiyaye nan ma wurin cutar da musulmi. Sai ce wa i'anatihi, da kuma wato tozalta shi, tozartar da musulmi. Wa sabbihi, da kuma zaginsa. Sai ce wa takhwifihi min fi ghairi haqqi shar'i, wato da kuma tsoratar da shi ba tare da wani haƙƙi na shari'a ba. Wato tsoratarwa kamar ka zo ka samu mutum ka furta masa wasu zantuka wanda za su razana shi, ko kuma ka zo ka firgita shi, ka ainihin wato yana cikin nitsuwansa, ka zo ka, ko ka zo ka zungure shi, ko ka taɓa shi, ko ka zo dai ka faɗa masa wasu kalmomi wanda suke za su tsorata shi, wanda wannan kalmomi ba wai wani haƙƙi ne na shari'a ka zo ka sanar da shi ba, haka kawai ne na wani abunka na duniya, ko haka kawai don biyan buƙatanka ka zo ka yi, wato wannan ma baya halatta. Da tsoratar da shi ɗin da harshe ne ko dai da wani abu makamancin haka, to wannan duka baya halatta ka yi wa musulmi, shi haramun ne. Na'am. Sai malam ya ce su'al, tambaya, an ayyi shay'in yajibu alaihi hibzu basarihi, wato da menene mutum kuma zai na kiyaye idonsa, wato shi ma abu da ido mutum yana iya cutar da musulmi da idanunsa. Sai ce jawab, amsa, wa yajibu alaihi, ya wajaba a gare shi, hibzu basarihi, ya kiyaye idonsa ko ganinsa, anin nazari ilal haram, wato daga kallo na haramun. To abun da zai kasance haramun ne, to haramun ne, wato abu ne na haram, to bai halatta musulmi ya amfani da idanunsa wurin kallon wannan abu ba. Wannan shi ma mutum dole ya kiyaye idanunsa wurin kallon haramun. Sai ce su'al, tambaya, hal yahillu lahu an yanzura ila muslim bi nazaratin tu'dhihi? Shin ya halatta ga musulmi ya yi dubi ga ɗan uwansa musulmi kallo wanda zai cutar da shi? Sai malam ya ce jawab, amsa, wala yahillu lahu an yanzura ila muslim, bai halatta wato ka yi dubi zuwa ga musulmi bi nazaratin, kallo, tu'dhihi, wato wanda zai cutar da musulmi ba, illa an yakuna fasikan, sai dai shi wannan mutum ya kasance fasiki ne. Fa yajibu hijranuhu, to in kuma mutum wancan din ya kasance fasiki ne, to kai kuma wajibi ne ka ƙaurace masa, bara ma ka yi mu'amala da shi ba, bare har ka yi masa wani kallo wanda zai cutar da shi, in dai har ya kasance fasiki ne. Sai ya ce su'al, tambaya, hal yajibu alaihi hibzu jami'i jawarihi? Shin ya halatta mutum ya kiyaye gabanninsa, gabansa, dukkan gabansa? Sai mala ya ce jawab, amsa, wa yajibu alaihi, ya wajaba a gare shi, hibzu jami'i jawarihi, ya wajaba a gare shi ya kiyaye dukkan wato gabansa, mastata'a, gwargwadon iko. To alhamdulillah, na ganin mun zo kan na biyar ɗin kamar yadda muka yi magana a baya, kuma anan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Ta'ala ya mana tarayya cikin lada. Waɗanda muka yi kuskure, Allah Ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana, ya kuma ba mu ikon wato ya sanar da mu daidai, ya ba mu ikon wato aikata shi, ya kuma nuna mana ba daidai bai ba mu ikon guje masa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.